Littafi mai ɗauke da tambayoyi 200 akan tauhidi, wanda yau insha Allahu za mu karanta tambaya ta 197 a cikin shafi na 106. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana fahimta akan abin da muke karantawa. Tambayar da aka yi ta yau ita ce: ma huwa siratul mustaqim alladhi amarana Allah ta'ala bisulukihi wa nahana an ittiba'i ghairihi? Tambayar kenan, wace hanya ce as-siratul mustaqim wanda Allah ya mana umarni akan mu bita, kuma ya ce kada mu bi wata hanya wanda ba ita ba? Wace hanya ce as-siratul mustaqim wanda Allah umarce mu da binta, ya kuma hana mu bin wata hanya wanda ba ita ba? Ma zai ce jawab, ansa: huwa dinul Islam, wanda shine addinin Musulunci, alladhi arsalallahu bihi rusulahu. Huwa dinul Islam alladhi arsalallahu bihi rusulahu. Shine addinin Musulunci wanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko annabawa akan su karantar da shi. Dukan annabawa sun zo ne domin su karantar da addinin Musulunci. Duk wani annabi da ka sani, addinin Musulunci ya karantar. Wa anzala bihi kutubahu, kuma a kansa ne Allah ya saukar da littattafansa, wato na karantar da addinin Musulunci. Annabawa sun zo ne su karantar da addinin Musulunci, kuma aka saukar da littattafai na koyar da addinin Musulunci. Walam yuqbal min ahadin siwahu. Addinin da idan mutum ya wanda ba shi ba, Allah ba zai karɓa ba. Allah ya ce: inna dina inda Allahil Islam. Addinin Musulunci shine kadai addinin da Allah ya yarda a yi. Wala yanzu illa man salakahu. Babu mutumin da zai tsira a ranar lahira akan yayi wani addini, addininsa ba zai tsirar da shi ba idan ba Musulunci yayi ba. Wa man salaka gairahu tasha'abat alaihi at-turuq wa tafarraqat bihi as-subul. Yace duk mutumin da ya kama wata hanya wanda ba ta Musulunci ba, to ya kama hanyoyi ne waɗanda suke wato ba su da miƙewa, kuma hanyoyi ne waɗanda suke a rarrabe. Kowace hanya mutum ya kama in ba ta Musulunci ba, to ba hanya ba ce ƙwaya ɗaya. Musulunci ne tun daga farkon duniya har ƙarshe hanya ce ƙwaya ɗaya. Addini ne na a karantar da la ilaha illallah, a kansa ne aka aiko da annabawa. Kowane zamani sai a haɗa sunan annabin da Ubangiji, a ce la ilaha illallahu Musa rasulullahi, la ilaha illallahu Nuhu rasulullahi, la ilaha illallahu Ibrahimu rasulullahi, la ilaha illallahu Isa rasulullahi, la ilaha illallahu Muhammadun rasulullah. Kun ga tun farkon duniya addinin Musulunci Ƙwaya ɗaya ne, kuma duk abin da ake shi ne a bauta ma Allah wanda shi kaɗai ne abin bauta da cancanta. Annabawa dukansu ba sa cin karo da juna, suna karantar da abu ɗaya ne. Kisa yake cewa duk wani addinin da ba na musulunci ba, to ba sa tafiya a haɗe, a rarrabe suke. Ƙala Allah ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu. Ka ce musu wannan ita ce hanya ta ƙwaya ɗaya miƙaƙƙiya, ita za ku bi. Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Kar ku bi waɗansu hanyoyin daban, za su raba ku da hanyar Allah. Da kun ga shi hanyar Allah ƙwaya ɗaya ce. Wannan aya sai ta cikon umarni guda 10 da Allah maɗaukaki subhanahu ya ambace su a cikin Suratul An'am. Ana ce musu the Ten Commandments. An ce wannan umarnin ya zo a cikin addinan baya, sun san su da the Ten Commandments, waɗansu dokokin Allah subhanahu wata'ala guda 10. Allah Maɗaukaki subhanahu wata'ala ya kasa waɗannan dokoki guda 10 kashi uku. Da farko Allah Maɗaukaki yana cewa, qul ta'alau atlu ma harrama rabbukum alaikum. Ku zo in faɗa muku abin da Allah ya haramta muku. Dokoki ne guda 10 da Allah Maɗaukaki ya haramta muku waɗansu abubuwa, ku zo a gaya muku su. Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya ma al'umma musulmai da su zo ya gaya musu su. Doka ta farko, Allah tushriku bihi shay'an, kar ku haɗa Allah da kowa. La ilaha illallah. Allah shine alwahid, shine al-ahad, wato shi kadai bai da kishiya, bai da abokin tarayya. Na biyu sai ce wabil walidaini ihsana, iyaye ku kyautata musu. Allah ya sanya doka akan duk ɗa ya kyautata ma iyayensa, ko musulmai ne ko ba musulmai ba ne, ya kyautata musu. Doka ta uku, wala taqtulu auladakum min imlaqin, kada ku kashe 'ya'yanku domin jin tsoron talauci. Mutum ya dinga ganin 'ya'ya za su kawo talauci, ana ƙayyade iyali, ana ganin idan 'ya'ya suka yawa za a shiga talauci. Allah ya ce nahanu narzuqukum wa iyyahum. Allah ya ce ai mu muke ciyar da ku, da ku da 'ya'yan, ba ku ke ciyar da su ba. Muna magana akan siratul mustaqim. Shehu Usman Dan Fodiyo ya kawo waɗansu ƙa'idoji guda 20 akan cewa ba za ka samu dacewa da siratul mustaqim ba sai ka cika waɗannan ƙa'idoji guda 20. Daga cikinsu, na huɗu daga cikinsu shine sai ka yarda ba kai kake ciyar da 'ya'yanka ba, Allah ne ke ciyar da su. Ba kai kake ciyar da iyalanka ba, Allah ne ke ciyar da su. Kai naka wakili ne kawai, ka fita Allah ya baka abin da ya niyya na iyalanka ka kawo muku, ka kawo muku ku ci. Amma idan ka ɗauka dabarar ka ce take baka, don haka nauyi zai maka yawa na ciyar da 'ya'yan da ka haifa, to wannan za ka daɗe Baka samu wannan hanya da muke magana a kanta yau ba, kana laluben siraɗin mustaqim, to za ka daɗe baka ganta ba, in dai baka cika wannan ƙa'ida ka janye tunaninka na cewa kai ne mai ciyar da 'ya'yanka ba. Doka ta huɗu, wala taqrabul fawahisha, kar ku kusanci alfahsha. Alfahsha shine mugun aiki, ko da baki ko da gangan jiki. Shan giya alfahsha ne, zinace-zinace alfahsha ne, zage-zage da tsinuwa alfahsha ne, mugun baki da mugun aiki shine alfahsha. Sai ce ma zahara minha wa ma batana, wanda ake yin sa a bayyane da wanda ake yin sa a ɓoye, duk kada mutum ya yi. Doka ta biyar, wala taqtulun nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq, kada ku kashe rai wanda Allah bai ba ku ikon kashewa ba. Kada ku kashe rai wanda Allah bai ba ku ikon ku kashe ba. Sai da dokar Allah ake kashe rai, ko ran mutum, ko ran dabba, ko ran ƙwaro, sai da dokar Allah. Akwai dabbobin da ba a kashe su sai da dokar Allah na sun aikata laifi, su ne kamar mutane. Akwai dabbobin da ake kashe su ta hanyar a yanka su a ci nama. Allah ne ba mu dama su su sanar da rayuwarsu, mu kuma mu ji daɗi. Lokacin da kake cin naman kaza kana jin daɗi, to wata dabba kuma ta rasa ranta ne fa. Akwai dabbobi kuma masu cutarwa, Allah ya ba mu dama mu kashe su. Cinnaka idan ta cije ka ko ka ganta ta tinkaro ka, shari'a ta baka dama ka kashe ta, ka kashe maciji, ka kashe tsaka, ka kashe kunama, duk wani ƙwaron da zai cutar da kai, ba wai sai ya cutar da kai ba, shari'a ta baka dama ka kashe. Sai Allah ya ce amma ba da wuta ba. Shi sa haramun ne irin sanya wutan da ake a daji ɗin nan, a ƙona daji, haramun ne. Ba a yadda a ƙona dabba da ranta ba, ba a ƙona dabba da wuta. La yu'adhibu bin nari illa rabbun nari. Allah shi kadai shi ne yake da damar ya azabtar da mutum da wuta, ya azabtar da abu mai rai da wuta. Amma kai sai dai cikin rashin sani, sai dai cikin rashin sani, amma da gangan to laifi ne. Waɗannan dokoki guda biyar Allah sai ƙare su da cewa zalikum wasakum bihi la'allakum tattaquna. Wannan ita ce wasiyar da Allah ya muku, ko kuwa ji tsoron Allah, ko kuwa kiyaye dokokin Allah. Waɗannan dokoki ne na Allah akan cewa idan kun aikata su kun saba ma Allah kai tsaye. Sai Allah Maɗaukaki subhanahu wa ya ambaci na shida kuma da cewa wala taqrabu malal yatimi illa billati hiya ahsan. Kada ku kusanci dukiyar maraya sai domin kyautatawa. Kada ku kusanci dukiyar maraya sai domin kyautatawa, hatta ya buluga ashudda, har ya kai ƙarfinsa, ya mallaki hankalinsa, sannan a danƙa masa dukiyarsa. A musulunci idan mutum ya rasu aka yi rabon gado na yara ƙanana, ba a ba su a hannunsu, don ba su san yadda ake juya dukiya ba, ba su san yadda ake tattalin dukiya ba. Yanzu yaro ya samu kuɗi, burinsa kawai shine ya yi bushasha, ya kashe kuɗin, ya ci ya more.
Saboda bai san yadda ake nema ba, bai san cewa idan ba a yi tattali ba suna iya watsewa. To shi sa sai ya mallaki hankalin kansa sannan a ba shi dukiyar shi. Doka ta bakwai sai ce wa auful kaila wal mizana bil qist. Sai ce ku dinga cika wato ma'auni da sikeli da adalci. Duk abin da ake aunawa, ƙasa ce, yadi ne, shinkafa ce, kusa ce, duk abin da za a auna wato na awo shine alkail, na awo, ko awo na tef ko awo na kwano. Almizana kuma shine abin da za a ɗora kan sikeli, a ɗora kan sikeli. To kada a sanya wani ƙarfe ko wani abu idan ne hannun sikeli ya zo bai cika ba. Haka haka lokaci, idan aka ɗauke ka aiki aka ce za a biya ka a wata, za ka fara aiki da ƙarfe kaza, za ka tashi ƙarfe kaza. To idan ka tashi lokacin tashi bai yi ba, to ka tauye sikeli, ka tauye sikeli. Kisa idan aka baka aiki za a biya ka albashi a kai, to a gaya maka daga ƙarfe nawa za ka fara aiki, ƙarfe nawa za ka tashi. Gwamnati tana yin haka ai ko kamfani ma tana yin haka. Ita har da ƙararrawa ma, har da ƙararrawa za a busa lokacin shiga yayi, za a busa lokacin tashi yayi. Ka ci halaliyarka, ka cika alƙawari, ka karɓi haƙƙinka. Amma idan ka sarayar da wannan lokacin, ko kuma ka zauna a ofis ka ƙi yin aiki, tun da ka yi albashi ne ba mai zuwa ya duba ka, wata kawai a baka albashi, to ka zalunci talakawa da ake ɗaukan kuɗinsu ake biyan ka domin ka musu aiki, kuma gashi ka zauna ka bar aikin ba ka yi, ko kuma ka tashi ka yi tafiyar ka lokacin aiki bai ƙare ba ka tashi ka tafi. Ya ce la nukallifu.